Sai manzo Allah ya dawo cikin Makka, ai an gafa abin da ya fito. Mahaifiyarsa ta rasu, ya dawo maraya, ya dawo Makka. To, kyawawan ɗabi'un da manzon Allah yake tafiyar da su tun yana ƙarami suna cikin abubuwan da suka ba da daman aka iya Quraisha aka iya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, na Khadija a lokacin da ake wannan Alkur'ani bai sauko ba fa, addinin musuluncin bai zo ba, babu ta karanta Alkur'ani ne ta a lokacin an shiga addini, ma'ana addini ya sauko, musulunci ya zo ne? A'a. To ya aka yi ta iya gano cewa wannan ba haka yake ba, kawai wannan yana da baiwa da Allah ya mishi? Saboda me? Mala'ika Jibril ne, mala'ika Jibril ne zai faɗa mata. Saboda me? Gaskiya da amana da yafiya da kau da kai da mutunci, duk waɗannan tabi'u da yin ai alkhairi da taimaka ma mutane, ba wai sai a jihun shi kadai ba. Shi yasa lokacin da ya je garu Hira, mala'ika ya zo ce mishi, yana zuwa sai ya dawo ya zo ya karɓi abinci ya ci ya koma. Sai rana sai zo mata yana cewa ina tsoron wannan abin da ya zo ya ce mishi iqra, ya ce ma ana bi qari'in, iqra, ya ce ma ana bi qari'in. Biyar da ne iqra, ya ce ma ana bi qari'in, sai da girgiza shi su uku sai ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqa, alaysa kadhalik? Sai dawo yana cewa mana na Khadija, na jin kai na tsoro wannan abin da ya zo din min ɗin nan kada ya zama na shaidani ne ya zo ya rikita min lissafi. Da ƙarfin hali da komai ta ce kalla wallahi a'a la yukhzika Allahu abadan, kalla a'a ba haka ba ne, wallahi na rantsa da Allah la yukhzika Allahu abadan, Allah ba zai taba tabar da kai ba har abada. Mala'iku ne suka faɗa mata? Ta ga manzo Allah yana raka 1000 ne a cikin dare? Ta ga manzo Allah mai ta gani? Kyawawan ɗabi'unsa da shi ta gano cewa wannan bawan Allah ne, akwai abubuwa tare da shi. Abinda ta gani kenan ta ɗauke shi a je a yi mata kasuwanci, aka je aka dawo duk aka bata labari, sai sa sai ta riƙe shi haka. To amma akwai ɗan ɗan uwana ko ɗan baffana ko baffana Warakatu Ibnu Nawfal Ibnu Abdul Uzza ya karanta littafan farko, a je da shi, aka je da manzon Allah sallallahu, aka je da Muhammad ibn Abdullahi. Lokacin ana cewa Muhammad ibn Abdullahi, ba haka ba ne ba, mijin Khadija ko? Aka je ce Warakatu ibn Nawfal ibn Abdul Uzza ga isma min ibn akhika, ka shaurari abin da yake fada. Ce me kake ji ne, me ya faru ne? Yace kaza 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 kaza. Yace hadha an-namus allazi unzila ala Musa. Ina ma da zan zamo ina da kuruciya da jini a jika, iz yukhrijuka qaumuka, lokacin da mutanenka za su nemi fitar da kai Makka. To kuma ya kawo kuma matsala kenan. Sai manzo Allah ce awa mukhrijiyahum, wai fitar da ni ma za su yi? Yace i, babu wanda ya taba zuwa da irin abin da ka taho da shi illa uziya.
Matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take cewa game da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana khuluquhul Qur'an. Tace halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace alqur'ani. Yadda kaga alqur'ani, tace haka manzon Allah yake alaihi salatu wassalam. A wani hadisi take cewa ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shay'an qattu biyadihi wala imra'atan wala khadima. Tace tunda muke da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba mu taba ganin ran da annabi ya daga hannu yadda ki wani ba, wala imra'atan wala khadima. Tace bai taba daga hannu ya bugi matarsa ko wani khadiminsa mai mishi hidima ba, illa an yujahida fi sabilillah. Tace in kaga hannunsa ya je jikin wani, to an fita yaƙi ne a tafarkin Allah.
Wa ma nila minhu shay'un fayantakimu min sahibihi. Tace kuma ba a taba cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko sau ɗaya wani ya cutar da Annabi. Nana Aisha tace kuma Annabi ya ɗauki fansa a kai. Jama'a mun fahimta? Yau sau da yawa ko cutarwa ne aka cutar, in malami aka cutar sai ya nuna addini aka cutar, ba ya iya bambance kansa da kuma addini. Jama'a mun fahimta? Ta ce ba a taɓa cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki fansa wai an cutar da shi shi akan karan kansa da kansa ba, illa an yuntahaka shay'un min maharimillah. Ta ce in kaga Annabi yayi hukunci to an taɓa wani abu ne na hurumin Allah, an shiga shari'ar Allah, fayantaqimu lillahi azza wa jalla, sai ya ɗauki hukunci nan kuma don an taka dokar Allah Maɗaukakin sarki. Haka Annabi yake. Kuma idan kana so ka gane waye manzon Allah alaihi salatu wassalam, ka duba yadda yayi mu'amala da munafukai da suka yake shi. Yanzu an rama yana karanta ayoyi a cikin tilawarsa cikin suratul Tauba, nake ce musu kamar na yi tafsirin waɗannan ayoyi. In kana so ka san waye Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka karanta suratul Tauba. Ɗaya daga cikin wadda ya fi kowa cutar da Annabi a duniya, Abdullahi bin Ubay bin Salul. Yana da wahala ka samu wani da ya taka bayan ƙasa kuma ya cutar da Annabi da sunan shi musulmi ne irin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ba irin sunan da bai gaya ma Annabi ba. Ya kira shi gaula, shine qul huwa udhun da aran mai karanta. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Ba abin da bai faɗa wa Annabi na cutarwa ba, ba gadar zare da za a shirya wa Annabi da sahabbai baka samu hannunsa a cikin shirya wannan abin ba. Idan da Annabi zai kira wani ya mai nasiha ya ce mishi kabar kaza, zai kewaya ya same shi ya ce mishi kar ka bari, ana so a buɗe maka ido ne. Sai da ta zama Yahuda wanda suke Madina, Banu Nadir, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ci amanarsa, sun warware alkawari, sun yi yunkurin kashe Annabi. Annabi ya ce to a fidda su daga garin Madina, ya koma da tawagarsa ya ce kar ku fita, in kuma da a taba ku da mu shiga muku fada. Da shi ba ake sallah. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi.
نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا ولئن قتلوا لينصرن والله يشهد إنهم لكاذبون.
Lanansurannakum. Allah ya ce alam tara ila alladhina nafaqu, kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka yi dubi ba zuwa ga wadda suka yi munafirci, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, suna gaya ma ƴan uwansu kafirai, domin da kafiri da munafiki wane da kani. Yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, suna gaya ma ƴan uwansu kafirai, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, in an ce za a fidda ku a Madina to sai dai mu fita tare da ku, mu ba da mu iya zama a Madina babu ku ba. Wa ba Yahudi ya je suke gaya ma wannan magana, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan, kuma ba za mu yi ma wani da'a a kanku ba, wai a fidda ku ba da mu yi ma wani da'a ba. Wani fa da manzan Allah yake yi. Wala in qutiltum lanansurannakum, kuma wallahi in an ce za a yaƙe ku za mu taimake ku. Kun ji abin da suke faɗa? Ana nan wannan mutumin, wannan mutumin, wannan mutumin sai ya faɗi ya mutu. Bayan ya mutu, ɗansa yana da ɗa Abdullahi, mumini ne, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mishi, ya manzon Allah, da ka ban wani suturarka Mu yi likafani wa babana da shi. Annabi sai ya ɗauka ya bayar, ce ku je kuma likafani. Aka je aka mishi likafani. Can sai ya dawo ya ce, ya Rasulallah, ina ma da kama mahaifina sallah. Annabi ya ce mu je in mai sallah. Ya tashi zai tsaya ya mai sallah, sai na Umar ya ce, manzon Allah, wannan mutumin da kama sallah? Ba Ubangiji ya hane ka akan munafukai ba? Annabi ya ce a'a, ni Allah bai hana ni ba, zaɓi ya bani. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum.
أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Allah ya ce istaghfir lahum, ka nema wa munafukai gafara, aw la tastaghfir lahum, Allah ya ce ko kar ka nema wa munafukai gafara. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce idan da zaka nema musu gafara sau 70, Allah ya ce Allah ba zai gafarta musu ba. Annabi sai ce fasa aziduhu ala 70, zan ƙara akan 70 din ko Allah zai yafe mishi. Ya ce ma Umar, Allah bai hana ni in musu sallah ba, ni dai zaɓi Allah ya bani. Ya ce istaghfir lahum, ka nema musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko kar ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum 70 marra, inda zaka nema mishi gafara ko wani munafiki dan uwansa sau 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Annabi ya ce to dan dada akan 70 din ko Allah zai gafarta mishi. Ƙarshe sai da Allah ya yi doka ya ce kar ka sake tsayuwa a kan gawa ko kabarin wani munafiki.
Amma ka yi wa manzon Allah ba daidai ba ya rama, baya wannan. Sai dai in ba shi kai ma ba, addini kai ma, to sai ya rama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laysa bi fazzin, ba mutum ne mai tsaurin hali ba wanda zai cije akan rashin gaskiya a yi tai a ne a gyara masa. Manzon Allah baya wannan. Duk abin da yake kai, in Allah ya saukar da aya ya ce ba wannan za a yi ba, to zai yi wanda Allah ya ce a yi. Laysa bi fazzin wala ghalizin, sannan ba mutum ne mai tsananin fushi da tsaurarawa ba da wahalar da mabiya ba. Dan ka zauna da shi da wuya ka ga fushin shi in dai ba Allah aka taba ba. Wala sakhabin bil aswaq, sannan ba mai kururuwa ne a kasuwa ba, ba mutum ne mai ihu akan titi, mutum ne mai kunya, mai kamewa. Anas dan Malik yana siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi din kasiru samt, mutum ne mai yawan shiru. Sai sahabbai su yi tafira a kusa da shi, amma kaga shi baya sa baki, shiru. In ya buɗi baki zai yi magana to sako ne. Wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da ka la sakhabin bil aswaq, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai ihu ne akan tituna da kantuna ba, baya wannan. Sannan wala yadfa'u sayyi'a bi sayyi, baya mai da cuta da cuta. Ka zage shi ya rama zagi, manzo Allah baya wannan. Ka mare shi ya rama mari, shi kai ma baya wannan. Ka gaya masa bakar magana ya mayar maka, ka masa kankara ya maka kankara, ballantana ma ya maka na itace. Wannan hadisin ma maguje, kowa maka kankara wai kai masa na itace ko? To ba siffa ce da ɗabi'a ta mutanen kirki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagoran mutanen kirkin duniya. La yafa'u sayyi'a bi sayyi, in an masa mummuna baya rama ta da mummuna, dan Allah ya ce masa khudhil afwa. Sai Abdullahi bin Amr ya ce walakin ya'fu wa yasfu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yafi, yakan kauda kai, sai kai masa kamar ma bai gani ba, kamar bai ma san kana yi ba. Domin wato akwai bambanci tsakanin al'afu da alsafu. Al'afu ka nuna mutum ka san yayi amma ka yafi. Wanda me yasa zaka min abu kaza? Dan Allah kai haƙuri, to ba komai dai kana yafi. Wannan sunan shi al'afu. Amma as-safu wato ka nuna ma baka san yayi ba. Ya zo ya zungure ka, kai ka ci gaba da harkan ka ma, ya ƙara zungure kai kana ma wani abu yayi yayi, kama nuna ka gani, ka nuna kai baka ma san yayi ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake.
Ka nemi ka kure shi har sai yayi magana ma, wani lokaci sai ya ki magana, ya ci gaba da harkarsa yadda yake maka, ba zai fasa ba. Shi yasa sau da yawa sai a yi masa ba daidai ba, ba zai yi magana akan abin da aka yi ba. Anas bin Malik ce na yi hidima a gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara 20, ai shekara 10. Yace bai taba ce mini akan wani aiki da na yi me yasa kai ba, ya mini tsawa, me yasa kai abu kaza. Yaro ne ba, amma ya ce wannan bai taba shiga tsakaninmu da Annabi ba sallallahu alaihi wa sallam shekara 10, shekara 10. So irin wannan su ne ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga umarni da kyakkyawan aiki, da kayi ba daidai ba gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu zai gyara maka. Abdullahi ibn Zubair ibn al-Awwam ya ce mun ci abinci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Abdullahi ibn Zubair yana yaro, sai yana cin abincin ya caki nan ya caki nan, ko ina yana zazzagawa, duk inda ya ga dan maiko maiko sai ya bi, tunda yaro ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sammillaha wa kul bi yamini wa kul mimma yalika. Yaro ƙarami, manzon Allah ya ga yayi ba daidai ba, amma bai bashi ba, sai ce kayi bismillah kafin ka sa hannu, sannan in zaka ci, ka ci da hannun dama ba hannun hagu ba, sannan ka ci gabanka ba ko ina ba. Kul mimma yalika, ci abin da yake kusa da kai, gabanka. So idan yara kanana irin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa kuskure a gaban su sai ya gyara, to ina ga manya? Allah ya ce masa wa'mur bil urfi, ka riƙa umurta al'umma da abin da ya dace da shari'a. Huzaifa ibn al-Yamani ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kabbarta sallah, ni kuma sai na zo na kabbarta, sai na tsaya a ɓangaren hagunsa, sai ya dafa kaina, sai ya turo ni baya ta bayansa, sai ya zagayo da ni, sai ya tsaida da ni ta damansa. Yaro ƙarami kafin ya shigo sahu. Wani ruwayan ya ce sai ya tattaka a ruku'in shi a haka a haka har ya shiga cikin sahu. Haka idan da sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa zadakallahu al-hirsa wala ta'ud. In dan kwaɗayin lada kai, Allah ya ƙara maka son lada, amma dai kar ka ƙara abin da kai. Wannan na nuna mana idan akan matsala na ibada ko addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya gani sai ya gyara. Wa amr bil urfi yana daga cikin kyawawan dabi'u.
Allah ta'ala ya yabi manzon Allah alaihi salatu wassalam da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u da kuma nagarta ta ƙarshen ƙolin ƙoli. Ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimin, lalle wannan annabi kana kan ɗabi'u masu girma, kana kan ɗabi'u masu girma, kana kan halaye manya, kana kan ɗabi'u da ake son kowa ya koyi da manzon Allah alaihi salatu wassalam wajen ɗabbaka waɗannan halaye. Bayan sahabbai sun taru suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, ciki da waje, sai Allah ta'ala ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum, saboda rahamar Allah da jin kansa ka zamo mai taushi a gare su. Walau kunta fazzan ghalizal qalb, da ka kasance mai kaushin hali, mai tsatsaurarriyar zuciya, lam faddu min haulika, da duk sahabban nan watsewa za su. Allah ta'ala ce da watsewa za su. Kyawawan halayen kai haɗa su. Annabi alaihi salatu wasallam ce inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq wa fi riwayatin makarimal akhlaq. Allah ya aiko ni ne domin in koya muku ɗabi'u masu kyau. Allah ya turo domin in gyara muku halayenku, in gyara muku ɗabi'unku, in mai da ku masu kirki, masu daraja, masu kima. Ji annabi alaihi salatu wassalam, inma bu'istu li utammima salihal akhlaq, makarimal akhlaq, ɗabi'u masu kyau. Na zo in koya muku waɗannan wato ɗabi'u masu kyau. Sai sahabbai suka yi gungu suka tafi wajen Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, suka ce ya ke uwar muminai, mun zo ki gaya mana halayen manzon Allah alayhi salatu wassalam. Kasancewar ta mata annabi sallallahu alaihi wasallam a tsawon shekara 10 suna tare, sai sahabbai suka ɗauka ko za su ji wani sabon abu da ta sani wanda su ba su sani ba. Sai Nana Aisha ta ce musu kana khuluquhul Qur'an.